Aka ce ana so a ga canji, ya kamata a fara ganin canji tun daga sama kana a yo ƙasa. Abin da ke nufi a ga canji tun daga sama, ya kamata a ce yau duk university wadda ya kamata a ce ana noma, ana karantar da noma da kiwo, bai kamata a ce an tai an so kayan miya daga kasuwa an kawo don a dafa masu tuwo ba. Wannan bai kamata ba. Duk university da ake karantar da kiwo, bai kamata a ce an tai abattoir an so nama ba don a dafa musu ci. Su yi kiwo da kansu su ci abin da sun ka kiyata, su yi noma da kansu su ci abin da sun ka noma. Wannan shine. Yau da za a ce yau ana noma, ana kiwon kihi, yau da za a ce kihin da ake ɗaukowa daga Najeriya in Cote d'Ivoire ana kawowa gashi ana saisuwa cikin ƙasa, da za a ce duk kihin da makarantun nan da ake karantar da noman kiwon kihi ne ake yin wannan, da nawa za a samu tattalin arziki? Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku da zuwa akan sashen Dandalin Taurari TV a cikin wannan shirin namu na matasan mu a yau. A wancan makon mun tattauna a kan abin da ya shahi irin yadda matasa suke barin ƙasa, menene dalilin da yasa suke barin ƙasa. A wannan mako muna son mu tattauna kan ke matasan nan za su iya cin nasara ga dukkanin abubuwan da suke yi a cikin ƙasar Nijar ba tare da sun hita waje ba. Saura sukan ce eh, saura suka ce a'a. Me amma za mu so mu san menene gaskiya al'amari. Yau muna ganin matasa da yawa suna cin nasara a cikin ƙasa ba tare sun hita ƙasashen waje ba. Waɗansu kuma idan suka hita ƙasashen na waje su ma sukan ciyo nasara, kuma waɗansu idan suka zo ƙasashen na waje asara ce za ta cin musu. To, domin dai cimma ko domin sanin kan wannan maudu'in, na gayyato muku malamai biyu a cikin wannan zauren namu na Dandalin Taurari TV. A hannuna na dama ina tare da
Umar Sani Abubakar.
A hannuna na dama ina tare da
Hawwa'u Ali.
To masha Allah, Mamman Sani da Hawwa'u, dukan ku barkan ku da zuwa akan sashen mu na Dandalin Taurari TV, kuma mun gode muku da kuka amshi gayyatar mu domin ku zo mu tattauna akan wannan matsalar da muke gani ta matasa a cikin ƙasar Najeriya. To zan fara da Malam Mamman Sani. A tunaninka Malam Mamman Sani, matasa za su iya cin nasara ba tare da sun hita ƙasashen waje ba, sun tsaya a nan cikin ƙasar da dukkan ayyukan da za su yi?
Hakika matasa na iya cin nasara ba sai sun hita ƙasashenmu na ƙetare ba. Dan akwai misalai da dama. Dan duk lokacin da ka iya aiki, ka iya aiki, in noma ka iya, ka ba shi ƙarfi, insha Allah za ka gaci.
Za ka ci nasara.
Musamman ma matasanmu yanzu da suke nan suna jigila ta a daidaita. Sai ga mutum ya ta ya sai a daidaita. Dole ya natsu ya ba shi himma, sai ga wasa yake.
Wasa yake.
Shi ne ke sa nan ko ka so kai wani abu, wasa ke sawa da gaugawa, sai ga wani shi ya shuye. Mai duk lokacin da ka ba da himma, ba sai ka tafi ƙasar waje ba wurin biɗa, nan ma cikin ƙasar mu ta Niger wuri ne na biɗa.
Na biɗa.
Tunda al misali zan baka, akwai wasu da ƙasashen waje suke tuwa. Ka ɗauka akwai Benin, 'yan Benin na zakkuwa Niger su nemi kuɗi kuma su tafi koma. To misa mu 'yan Niger ba mu iya zamewa mu nemi kuɗi nan cikin ƙasanmu, mu gwada kishi lalle mun iya abin ga, bari mu tai mu yi shi domin mu ma mu ka tallafe mu cikin ƙasa.
To masha Allah, Malama Masani, mun gode sosai. Da mu dawo kan Malama Hawwa'u. Kamar yadda Malama Masani ya ce, a ma'ana ki tunanin eske matasanmu za su iya cin nasara ga dukkanin abubuwan da suka sama himma a cikin ƙasar gaba tare sun fita waɗansu ƙasashe na ƙetare ba?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko ina godiya da wagga gayyata da Dandalin Taurari TV ta muna da mu tattauna bisa kan wanga maudu'i.
Alaikum assalam.
Maudu'i ne mai babban mahimmanci kuma mai tahiya da lokaci. Lalle haka ne, kamar yadda Mamman Sani ya yi bayani, a nawa ra'ayi sosai ma za su iya zama cikin ƙasar mu ta Nijar su yi biɗa su jajirce. Kasan abinda ne na gane cikin tahiyar yanayin matasa, rashin hankuri ne ke sawa ba su hango da irin arzikin da ke cikin ƙasar ga tamu ta Nijar ba. Ƙasar mu ta Nijar da ka gani tana kwashe da arziki mai tarin yawa. A tsaya ma bisa misalin da Mamman Sani ya yi na adaidaita wannan, idan mutum ya mai da hankali shekara guda ta bashi kawai ya maido wani adaidaita. To akwai abubuwa da dama, wani noman rani, ayyuka ga sunan wanda za ka yi ma kanka, ka yi ma kanka kiraye, kamar ka ƙirƙira ma kanka aiki, aikin da ka ga kana iya yi.
Da ka ƙirƙira shi, in dai ka sa himma, ka sa haƙuri da juriya, kaɗan kaɗan na ai da yawa kana ganin masu arziki da yawa an sani da kaɗan suka fara har suka kai matakin arzikin da suke da shi. To rashin haƙuri ne ke sawa har yanzu ba su hango irin yadda za su yin arziki ko za su yin ayyukan wanda har za samu su ci gaba.
To ni yanzu tambayar da nake so na muku a nan shine, kamar a naku tunani, cikin abubuwa wanda suke sa wannan matasan suna fita daga cikin ƙasar Nijar suna tafiya waɗansu ƙasashe, kamar kuna tunanin rashin aiki ne, ko matsalar tattalin arziki ne, ko kuma matsalar rashin samun dama ne, ko suna da tunanin cewa can tafi nan ne yasa suke barin ƙasa suna tafiya can?
Yusuf, bisa zancen mutanenmu da ke taya ƙasashen waje, ana tambaya kama can tahi ko nan ba a samu, duk mutane cewa ne suke. Duk lokacin da Allah ya baka ɗan aiki yi, ka tai kai gwashin shi, sai ka samu gwargwado naka. Kamar da madan ta ce, haka nan ne mutane gaugawa.
Gaugawa gare su.
Tunda in ka ɗauka duka masu kuɗin yana nan Niger, cikin jihohi duka da sannu sun ka fara. Yau wasu suna nan su ne an manya manya masu kuɗi nan cikin majihar mu ta Tawa. In mun ka ɗebe gaugawa, duk aikin da na iya, in noma na iya, noman nan na bashi
muhimmanci.
Muhimmanci, insha Allah, Allah zai biya mu.
Zai biya buƙata.
In mun ka ɗebe gaugawa, in san da cewar yau ina samun dala 100 ko jika, kai ko ban iya samun komi, ni ka taya wajen garaji ko wani abu na in koyi aiki wanda zai iya gobe shi hidda ni, wallahi za ni. Yau na ga matasa da dama, in ka ɗauki matashi ka kai shi garaji, ka ce shi koya aiki hannu, yau in ya zo ɗai, gobe ya zo ba a bashi komi ba, sai ka ji ya ce aikin wahalar banza na nake, ban samu. Shi ko yana mantawa da ya samu iyawar nan, shi ma ta yaza shi Allah zai ɗauke shi, shi ɗauki wasu shi koya musu. To gaugawar tamu ita da ke sa duka Abubuwa da fala da girman kai.
Da girman kai.
Al misali da ai zancen girman kai, yan Libi duk masu taya Libi in sun ka zo wasu hage na salga suka yi, ayya su suka yi irin waɗanga da aka ce ba a yi.
Ba a yi.
Ko sa karo. Yau sai ga mutum ya zo da Libi, ya to da jika 500 ko miliyan 1, shina jin wuya shi ce bari in kai kukana da masu ginonin ga in ce gani na iya aiki in sa karo, shina da 'yan miliyon a yanzu ɗaukar kai ne.
Sai dai a kai
Sai ya an canye suna sai a koma bari in kokarta in koma.
Gidan jiya noman gobe.
Tana yi.
Shi ne babban matsalar matasan mu. Ya kamata a ce su yi tunanin da cewa idan suka tai ƙasashen waje, ba wai sun tai ne don su nemo kuɗi ba, a'a, sun tai ne don su nemo kuɗi da kuma ilimi. Wannan abun da suka koyo su zo ne da shi gida, su yi su sa shi su koya ma ƙannansu, sai ka iska iya. Yanzu misali idan muka ɗauka aikin gini, aikin karo, aikin noma, aikin kiwo, duk ayyuka ne wanda ake yi Libi da Alger. Amma matasan mu idan suka dawo ba su yi su.
Malam Yusuf, ma zan ɗan tuna samar da wani abu. Lokacin nan tun ban fara aiki ba, akwai abokaina wanda muke fada tare, sun ta Libi, suna Libi, muna waya. Duk lokacin da sun ka bugo min maganar nake gaya musu, aikin da ka iya da shi da nan, in ka zo tun da kana can ka so kayayyakin ka saka a sali. Ban ga wayar da zani da mutunan nan ba, in ce mai wane aikin ka coiffeur ne kake, ka so material, an ce Libi akwai kayan aski, ka kwaso abin ka saka yi installe, ka gyara wuri. In ka saka ka gyara, ka zauna ka gani abin da zai bada. Ya ce mai awo ina haka ne ina zuwa. Wallahi wallahi radda ya shigo, tambaya ta farko cewa ne Allah ya sa ka to da kayan da ni tambaya. Ya ce bai zo da su. Yanzu shi na nan yanzu agwagwa da buje shi kenan shi na.
Idan da a ce
Yanzu inda da wance ya ɗauki shawarar da na bashi bisa aikin da ya ƙware, Iya zo sai dai shi ba wani.
Da Da Sai ya bi ma wancan wani na mishi, wanga kuma yana yi, kuma ya zo na ya zo nan.
sai dai shi ba wani.
Bale ku wannan kasuwanci yau kasuwanci ne wanda yake bada sosai.
Kama ni a wannan tambaya da kun kai bisa kan yanayin matasa, ni na gani kamar ba su da kama kasafi, tattalin arzikin abin da suka samu. Yau ko Libi ka tahi, in ka iya aiki kamar yadda Mamman Sani ya ce, baka ɗauki girman kai ba, ka zo da kayanka, sai ka buga shagonka, ka yi har ƙarƙashin ka, sai ka ɗauki matasa ba su da adadi. Kamar mun gani da yawa matasa saurawan da suke nan cikin jihar Matatawa, akwai wasu sun zaka da watan husaha har sun ka ci gaba, har ga sunan suna cin amfanin abin da suka nan gani. To wa'ansu daga cikinsu, wa'ansu ba su gane na, ko kuma sun gane, su dai yawan son tahiya suke. Tahiya ga kuma da ƙalubale sosai a cikinta. In suka tai su sha kashi, su sha wanga, su sha wanga, Allah gana, babu abin da ba su gani. Kuma an zaka ba ai kwana biyu a koma. Kuma ga ƙasar ga tamu tana so irin yanayin matasa su komo su yi tsaye-tsayin daka, su ba da himma, su gwadi tasu jajircewa don saboda ƙasar ga ta tashi da ƙawahuwanta. Yau in an ka ce ka iya aikin karo, ka zaka, Allah ya sa an kawo sauƙi cikin tahiya, a ce ba sai mai wani takardu ba, ka zaka ka dai gabatar da kanka, ka ce dan Libi na ka iya, kuma ka gwadi sun ka ga ka iya, ko baka da takarda sai a ɗauke ka.
Sai a ɗauke ka.
Ka gani? To su kuma girman kan nan da Mamman Sani ya ce halawa yau kuma shine zaka gani sun dawo bisa gare shi, girman kan nan kuma an ƙi tahiya a jaddada. Ni na iya kwasa salanga daga can Libya, mun yi kwasa salanga nan, ba mu iya kwasa salanga, kanka tai ka yi a kaji kumiya.
Kaji kuma tun da gida ne.
Tun da gida ne. Shi kuma aiki bai da kumiya.
Bai da kuma.
Kowane irin aiki na ka samu ka ruha ma kanka asiri, ka ruha ma iyalinka asiri, uwayenka da wa'anda suke ƙarƙashin ka, ya haika ta ka ce ma wani shi baka.
To yanzu Malama Hawwa'u da Malam Mamman Sani, kamar yanzu menene kuke ganin za a iya kawowa wanda zai iya sa wannan matasan kamar a ce maganin matsalar? Tunda mun gani matsalar kenan ya zamanto daga kamar sabo ne na matasa, sun riga sun saba da su hita, kuma ba su son su yi wani aiki wanda za a ce a ni ka in yi wani aiki kaza, a ce dan wani aiki kaza. Kamar wani irin abu da kuke gani ya kamata a kawo domin a samu sauyi ga irin wannan abu, matasa su tsaya a gida ba sai sun hita ba kuma suna iya cin nasara?
Na farko, jan hankalin da zani da matasa, mu ɗebe girman kai. Yake mun ka ɗebe girman kai, insha Allah za mu ci gaba. Kuma na biyu, mu ɗebe kuma da cewar komi gwamnati ya yi mana.
Gaskiya.
Idan mun ɗebe wannan mentality, wannan ya ta da kanunmu, to wallahi za mu ci gaba. Tunda ni na gani nan ga akwai matashin da bai taɓa zuwa Libi ba, wallahi yana nan yanzu layi alau, layi alau shi ke. To yanzu sai ga ma mutum ya ta Libi, ya ta Alje, ya yo da kuɗi shi komo har a daidaita ga sai wani ya sai mashi bashi. Kuma in a daidaita an ka baka, an ka ce ma gashi nan ka tai ka bi dala, ka bi dawa ka samu, a to wasa ake samu. Sai ga wani ya ta in a wani biki, wani bodis, wani abu, sai a daidaita ya tsuwa ya ɓaci.
Baka tanadi
ba ka tara da ko dala ba wanda za ka saka. Kuma musamman ma abin bakin ciki, yau in wani abu ya same ka, ko paracetamol ba da a daidaita, sai ka ji ya ce ma wallahi bai da ko dala. To ana ina na zamu dake wannan mentality ta mu, sai mun ɗebe ta son kai da girman kai. Mun ka ɗebe su, insha Allah komai na ta daidai. Mu bar cewa komai mu azamu gwamnati, shi gwamnati ya ƙare. Lalle duk yan gwamnati muke. Shi abin da gwamnati shi ke so iya yi gwada ma hayya gashi, to ka tai kai duk wanda za ka yi ka san mahita. Shi ne ake inda muna gama kai hakan ga matasa su to su gama su haɗa kai, waɗanda suka iya aikin nan na hannu su zaka su gamu su ce to ga su, mu to mu kama mu taimaka gwada aikin da muke yi. In ayan gani lokacin na asitalla sai ake jawo a ce kai a lalle wani ya yi abu. In kai iya, dole ne sai an dama da kai. Bari kwanci ka ce a'a, na iya abu, sai an biɗo ni. To in ka ce sai an biɗo ka, to wani haka haka mutu wani bai Kai ne ke biɗa ka ce na iya, ka gwadi kuma a gani ka iya.
Babu mai biɗo ka.
Gaskiya ne.
Kaga da yake mutane
Ko da ko mutum ya kawo wajen waɗanda za su gwadi, ko da bisa yanar gizon gana a ɗora, kaga ko da an biyo sai a ce kai wanga da ka ɗora ina na yake, sai a zaka a sai abunka. Amma tanki ba a wannan, a rage girman kai, a rage kuma kasala, a hidda ragganci, kamar yadda kun ce Mamman Sani ɗazun nan, wasu 'yan wasu ƙasashe da dama suka zakkuwa cikin ƙasar mu Nijar su nemi kuɗi. To kun mu kuma hitan me zamu ɗauko a can bayan matsaloli da matsaloli da wahala da wacce Allah gana da aka gani can cikin tahiyarta? A tsaya a jajirce gida Nijar. Ai akwai wani lela buzar ese cewa na yi ku tai ku biɗa, ku noma, ku noma, ku kirta, ku kirta har ku samu wani. To kenan nan ma haka nan na ba sai ka tashi ba, kana iya, akwai wasu masu na da gonar gado, jardin ki gado, iri kuɗin nan da za ka samu, ko kana Libya ka samo iri na can ka zo da shi nan cikin ƙasar Nijar, ka yi gona, ka yi waye waye, kana hiddowa bisa tebur ana gani, har sai ka buɗe kiosk ana hiddowa, sai ka zama hamshaki.
Hamshaki sosai ma.
Amma babu initiative, mutanen mu ba su da wata initiative irin wannan wanda za su ce kai matashi na. Matasa suna da yawa cikin ƙasar ga tamu ta. To inda matasan nan sun an waye musu kai, saboda cikin waga tahiya sai an zamanto ana waye musu kai, tunda mun ga kungiyoyi da dama suna waye matasa kai, suna kama ma matasa. Kenan su ma matasa sai sun gwada suna yi, sannan su gwadi su ma jajircewa su, sannan kuma sai su samu ko da gwamnati na kai Mamman Sani, in baka gwadi kana jajircewa ka kashe kanka ba, ba a tallafa ma.
suna yi,
Kaka za a yi a san kana so ko kuma kana iyawa, ballantana a tallafa ma.
Gaskiya ne. To masha Allah, barakallah. Okay, Mamman Sani.
Da yanzu da na ga abu ya fara canzawa, kamar wadda malama ta ce haka ne, lalle abu na gani da kaina, na ga vraiment mutane sun fara ganewa, ba sai su yi kwance gwamnati ya kama musu, da kansu suke tashi. Yanzu in ka ɗauka almisali noman garka da ake ne ana yi, duk yawancin su matasa.
Matasa ne.
Yau sun ba da himma, sun san da cewar wai ba sai kai kwance gwamnati shi ma ba.
Sosai ma.
Na biyu, na yi wani ɗan balaguro, na zo na gani mashin wadda aka kankasa kaji.
Kaji.
Da wani matashi shi da kai ne shi zaka shi a sa kaji a yi kiwon su, shi sa cikin giri a shi kiwon su, lokaci ya yi shi saida.
Shi saida.
To kaga duk waɗanda abubuwa inda duk matasanmu da suke yi ta ko waɗanda a can ita ne sun ka zo, abin da za su tuwa da su, waɗanda za su zakkuwa gida su yi amfani da shi, su yi installation shi don su tallafa ma ƙasarsu. Matasa kuma Fala matasa kuma su ba da goyon baya.
suna iya ma haɗin gwiwa.
Wallahi da yanzu ba mu wani abu sai dai ba wani.
Kai Mamman Sani, kamar yanzu in sun kai haɗin gwiwa, matashi biyar, matashi 10, matashi nawa, sai su samu wata ƙungiya wadda za ta dawa musu.
To shi
sai su ƙarfafa abin da suke yi, kuma abin da suke yi ya ɗaukaka. Me yanzu sai ka gani suna nuna kai in na tahi ma na gayi nawa fasaha kama koko na kama, shikenan sai a gani da kai na za a amfani da kai, alarke ba haka nan na ba. Yau sai in ka ce kai ga taka hutsa, wani tashi ta hita wani, to in ba a gamu ba, ba ta yiwuwa a yi nasara.
Yanzu in ka diba madam, ko masu taya karatun nan da suke yi yanzu sun bari. Akwai wani, ina da wani aboki wanda ya ce min shi bai iya ma shi ta shi ma ƙasa aiki, a da shi ta shi buɗe nashi Ma'aikata wadda zai yi tashi ce zaman kai ne.
ma'aikata. Zaman kai ne.
Yanzu ga sunan matasa da dama, akwai injiniyar da dama, injiniyar ko wani abu na in ka tai kai ku safar da Allah ya baka, ka saka ku gwade ta Cikin ƙasar ku ka gwadi.
cikin ƙasar ku.
In noma, in karatun noma na yayi, kai yo ka tai gona ka gwadi, ka ce kai pratique ko ne kai
Ba sai ka zama cikin biro ba.
Theory ta ake yi a ta ai pratique, da ai pratique duk wanda ya zo in noma ka yi ka gani abin da za karatun da ka zo ka sashi, ka gani abin da zai bada, za ka samu.
Wannan shi ne abin da yake bani mamaki. Yanzu idan kuka ɗauka nan Nijar, muna da makarantun Nijiya wanda ake karantar da noma da kiwo. Amma abin bakin ciki guda ne, wai sai ka ga makarantar da ake karantar da yadda ake noma, a ce wai kayan miyar da za a dafa musu tuwo su ci sai an taya an siyo.
Missa su da suke karatun noman da kiwo ba su da makamai da za su ci?
Ana kwance ana jiran gwamnati.
Me yasa?
Shina kasala ta da rashin sanin ciwon kai.
Ya kamata duk a canza shi. Yau in kun ga ɗauka, akwai matasa da yawa ba su yi ta ba, suna cikin ƙasar su. Misali, akwai wanda suke nan suna harkar kasuwanci. Kasuwanci, kamar yadda na ce na kasuwanci, yau wanda ya so yake yau ya fara, gobe ya zama mai ba a kasuwanci.
To ka gani.
Ko mina na sai an yi haƙuri sannu sannu ake.
Très bien.
Yau ga sunan matasa da yawa suna yin harkar ga ta réseaux sociaux. Yau akwai wani matashi da na gani bai da shago a zahirance, amma yana da shago sama yanar gizo. Abin da yake zuwa nan, ya ɗauki sallar shi da WhatsApp ne business, wannan WhatsApp wanda ake cewa business, shine ya tafi ya shiga cikin gari, yan duk shagon da ya gani da abubuwan da suke birge, sai ya ɗauko fotuna. In ya ɗauko fotuna, sai ya zo ya zamna cikin WhatsApp. Akwai wani da ake cewa catalog, wani fanni fanni wanda zaka yi, sai ya buɗe wanga fanni ya sa a wanga takalma ne kawai, duk takalman da kake so. Hotuna ne ya ɗauko ya sa, ya ce ya ɗauko riguna, ya ce ya ɗauko wanduna, ya ce ya ɗauko sanci, ya ɗauko duka.
Ka sai su samu abin.
Sai ya haɗa, sai kawai ya rinka PBD sama réseaux sociaux. Yanzu kai da ka gani kace mishi kana son wandon ceniya, sai nan da nan sai ya kira mai wanduna, nan wando kaza yake, sai ya ce mishi a jika 5, shi kuma sai ya ce ma jika 6.
To kaga ya samu nashi
Ya ci riba. Ya shiga a daidaita ya taya soma.
Mafi yawanci matasa da yawa irin ƙasashe irin su Najeriya, Cote d'Ivoire da sauransu, haka ne suke kasuwanci.
Ba su da fasaha.
Mai matasan mu nan kowa ya son shi hoke da cewa yanzu Kowa ya son shi ta kallon TikTok, shina ganin ana shija shija, baka san kana ɓata mai gaka gaban za a lokacin in ka ɗauko wasu in ka katta kai wannan methodology, sai ka isko ka samu amfani.
gwamnati ta yi mishi.
Yanzu Mala Yusuf, yanzu ga ka kana nan kana aikin jarida.
Jarida.
Yau inda ka ce ka yi kwancin ka kace na ƙare ta aiki na Bari gwamnati ya zo ashe min in salon komi da komi ko yi jira shi ɗauke ni cikin
Sai gwamnati ya yi ma.
Ɗauke ni aiki.
Aiki Kana zakkuwa nan ga?
Na gwamnati.
Ba ta yi.
To shine idan Allah ya ba ka ce ka yi abu, kan nemo sani bisa wannan, ka saka ka wallafa shi, wani tana yiwa shi ci amfani ƙarshen ka.
Haka.
Mai da yake Allah ya baka, kace ka riƙe sanin da Allah ya baka dan kai,
Lanka.
Dan kanka a wannan ba ci gaba ne.
To, wahala za
Ba a ma ci gaba.
Ƙasa ba ta yi amfani da kai ba.
Kai ba kai amfani.
Kai ba a yi amfani da kai ba. Yanzu gashi ne inda ba kai initian wanga abu ba, da zama ne za ka yi sai ka ce a je suis un jeune diplômé, il faut que a bani aiki.
A bani aiki.
To ita jira.
Haka nan na matasa ne ban tare lumhashin ka, sai haka nan na matasa suke na yau, sai su ce gani nan jeune diplômé waye.
Mu ɗebe wannan abu.
Abu bai yi haka.
Bai.
Bai yi, yanayi ya canza. An ka ce in rawa ta canza, in kiɗi ya canza, rawa ma canzawa ta.
Wannan gaskiya ne.
Kenan ya kamata sai an jajirce, kamar yadda kai Yusuf ka ce bisa kan yanayin lakwaloli ma, ya kamata a ce kowace lakwal, kowace husaha aga lakwal, ya kamata a ce ta yi irin in kiwon noma ne da wane ne cikin lakwalkin nan, a rinka kiyo da noma. Ba sai gwamnati ya ce kai ku rinka kiyo da noma, a'a, ku so kayan ku, kaji ne ku so ku sa iri, tumaki ne, akuye ne, ku so ku sa iri. Da kuɗin na wanda ake samu cikin lakwalkin sai za a gama, a gama, a gama, ana ɗaukaka har yara su gane, har in sun huto ma, da sun huto su ma kiwon za su shiga.
Ya kamata a ce ma ni abin da ke gani ya kamata a ce Gwamnati ta sa wani tsari.
Kiwon kihi ka iya, shi ma yana iya.
Ya kamata a ce gwamnati ta yi wani tsari na wata école wanda za a cewa kan wagga école ta wanda yaran nan da ake kai lakwal, wanda kowa ya san da cewa mu duka mun Ku tsaya ku ji.
Yusuf. Ba gwamnati ba zai sa tsari. Mu ma kanmu mu Mu wa'anda da akwai magabata cikin duka sashen lakwaloli.
Na yarda. Sashen lakwaloli, eh.
Kenan su kan kansu sun kamata su sa tsari, ba sai gwamnati ya ce kai ku tashi ku sa tsari, a tashi da kanka ka sa tsari.
Wannan gaskiya ne.
Eh, saboda yau in kace sai gwamnati ya magana, gwamnati abubuwa su yi yawa cikin kai.
Shi na kowace jiha shi.
Ya zai iya ce maka?
Deja gwamnati ya yi tsari.
Kowace jiha da nata da nata bai zuwa.
Tsari, aha.
Yanzu kana labari akwai école formation professionnelle wadda duk inda ake hannu shi ana koyar ma.
Koyar da shi, eh.
Ana cewa ka zo ka yi. Kamar yadda na gaya ma ne, da yake ba mu canza mentality tamu ba, babu wa zamu yi ci gaba.
Gaskiya.
Gaskiya.
Ɗauki almisali da noman ga, kowa ya san dai bana ayi fara, kowa ya sani, dan ni ma na gane ta tun da ni ma manomi ne a noma. Ina tare da grand frère kina, in mun ka zo gona mun ga fara, sai zai ce min a tai a so maganin fara, sai su ce min mu dawo mu kai mu so mu je mu sa abin mu.
Sa, eh.
Akwai masu cewa gwamnati a yi shirin ha gwamnati a sai su ce mi a in kana da abin jika ka ce ka so abin ka maganin ka na jika ka tai ka gobe in ka samu ka so ka sa abin.
Ya hita ɓata maka.
Ta ɓata maka, ka ɓata lokacin. Wallahi akwai abokan waɗanda suka zo, in sun ka zo da dama su a ciya fara ta dame su, fara ta dame su, sai su ce musu kai ga ɗan maganin buron ga na fara, ka tai ka so abin ka tai ka sa.
Abin ka barbaɗa.
To duk in mun ka ce mun shirin gwamnati, wallahi kakin wani abu Sana an ce.
Ci maka ta ce ta. Eh mana.
Ni so nake yi mu ɗebe rayuwarmu da cewa wai komi gwamnati shi muna, gwamnati shi muna, gwamnati shi muna.
To masha
Wannan da yake muna sa wannan abu, wallahi kullum muna baya.
Kullum muna baya.
Mun muna son ƙasa ta ci gaba, mu fara tamu goyon baya 100%, ba sai mun ce wai gwamnati. Gwamnatin kin ga shi na shi iya ƙoƙari.
Shina
Tunda ga tsaro, ga mina na ka tashi ka kwanta ka tashi lafiya, babu ƙwaron daga taɓinka. Allah ke kare mu, kuma gwamnati na ɗauke matakan. Kenan wannan abu ko shi an ka bar gwamnati da shi sai a ce wallahi alhamdu.
To masha Allah.
Kirana na ƙarshe ga matasa wa'anda an Lubiya da ina da ina da ƙasashen duk da na biɗa, su komo gida su kama don tahiyar ga ta kyau. Don na ga matasa saura sun fara cewa su wannan ma tsari da dama lodi inda suna nan da su za a dama.
Da su za a dama.
To ai ba ciya za kai inda kana nan, ciya za kai bari in tattaro 'yan kaya na in taho sai in rubuta sunana a dama da ni. Sannan kuma lakkwaloli ko kuma wurare da dama wanda aka harkar noma, kiwo, lakkwaloli na wanda ba ma biya ake ba. Kai Malam Yusuf, ba a biya. Lakwal ta da gwamnati ya ɗauki yauninka, me ba ka hitowa daga cikin ɗakunan, kuma kwana kake cikin ɗakunan, kuma ci da shan ka duk gwamnati, ka to kai ma ka gwadi taka kusa, ka ci da wurinku, sannan kuma ku ci da makusan mutanen da aka kusan ku, sai da zaku kuma cin unhwanin shi zaku. Kenan kowa sai ya tashi ya jajirce. Ni matasa na naka cewa su tashi su jajirce, kwana ba shi ga idon matashi yanzu.
To masha Allah, barakallah. To masu sauraron mu akan sashen mu na dandalin taurari, kun dai ji yadda hirar tamu take kasancewa a tare da Malama Hawwa'u da Malam Mamman Sani. Kuma ni jan hankalin zan yi nan, kamar yadda kuka ji sun gayi wannan haka nan ne. Ya kamata a ce na farko idan aka ce ana son a ga canji, ya kamata a fara ganin canji tun daga sama kana a yo ƙasa. Abin da ke nufi a ga canji tun daga sama, ya kamata a ce yau duk university wadda ya kamata a ce ana noma, ana karantar da noma da kiwo, bai kamata a ce an ta yi an so kayan miya daga kasuwa an kawo don a dafa masu tuwo ba. Wannan bai kamata ba. Duk university da ake karantar da kiwo, bai kamata a ce an ta yi abattoir an so nama ba don a dafa musu ci. Su yi kiwo da kansu su ci abin da sun ka kiyata, su yi noma da kansu su ci abin da sun ka noma. Wannan shine. Yau da za a ce yau ana noma, ana kiwon kihi, yau da za a ce kihin da ake ɗaukowa daga Najeriya in suka diba ana kawowa ga ana sai su a cikin ƙasa, da za a ce duk kihin da makarantun nan da ake karantar da noman kiwon kihi ne ake yin wannan, da nawa za a samu tattalin arziki? Abu na gaba wani zan ce ya kamata a ce gwamnati ita da kanta ta kawo wani tsari wanda matasa za su barin tunanin cewa su ta waje domin su tsaya a gida su yi aiki. Domin yau idan mun ka ɗauka yau ko da masu yin social media, ya kamata a ce gwamnati ta kawo tallafinta na cewa to social media ga ake Niger, ya kamata a ce mun kawo wani tsari wanda ya kamata ci duk wanda suke nan ga yinta a ce ana biyan su. Yau mun gani a ƙasashe irin su Ghana, irin su Najeriya na Afirka, ana biyan matasa aikin da suke saman réseaux sociaux, ga sunan suke yin TikTok. Ko da ma a ce na Niger in duk da ma ba a biyan su ɗin, ga sunan suna ta yin TikTok, a ga an ce ba za a biya su. Kenan dole na su sa himma su yi ta yin abin da zai sa ƙasa ta ci gaba. Tunda yau kan réseaux sociaux gama da ake cewa ana biya, idan an ka ce an biya, yau ƙasa duk sai an hida mata wani
kasafi.
Wani kasafi a cikin wannan abu. Kenan ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta duba, ta kawo wani tsari wani sa matasan nan su tsaya a gida, su bar tunanin zuwa ƙetare. Kuma da hakan nake ce muku sai a wani mako insha Allah zan iyakacin ƙoƙarina domin in samu in ɗauko muku ɗaya ko biyu daga cikin wanda suke zamne a cikin ƙasashen Libya ko Algeria, domin mu ji ra'ayinsu akan shin wai idan aka ce su da a can su koyi aiki za su dawo gida, za a ba su aiki, za su dawo ko kuwa za su dawo ba. Kuma ni Yusufu Ayuba da na gabatar da wannan shirin da abokan aiki da suka gabatar suka kama min, Na gabatar da wannan shirin da kuma malaman da muka gayyato, Malaman Sani da Malama Hawwa'u, nake ce muku ma'assalam, sai dai wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu.